Sauraro, assalamu alaikum, barka da kasancewa tare da mu a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, Sunna leƙa gidan kowa, cikin wannan shiri mai tarin albarka, Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, inda muke ɗauko maudu'ai daban-daban wadda suka shafi al'amuranmu na yau da kullum domin mu yi gyara a gyara sosai, ya kasance mun gudu tare da juna, mun tsira a nan duniya kuma mu samu tsira a lahira. Muna nan tare da ku kamar yadda kuke kasancewa a kullum wajen kallon wannan tasha mai albarka. In masu kallo da sauraro za su iya tunawa, a shirye-shiryenmu da suka zo kafin wannan, mun tattauna ne a baya kan abin nan da ya shafi cututtuka 10 da suke sa addu'o'inmu ba sa karɓuwa. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya akan maudu'inmu na, wato akan na biyar, inda za mu ci gaba tare da malamarmu ta kullum. Salamatu Labaran sunana, nake cewa ku kasance tare da mu da malamarmu Malama Juwairiya. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa barakatuhu.
To masha Allah, yaya aka ji da al'amura?
Alhamdulillah, isu lafiya.
To masha Allah, lafiya lau. Kamar yadda muka bayyana masu kallo da sauraro, za mu ɗora ne daga inda muka tsaya, a inda kika ci gaba da bayani kan abin da ya shafi cututtuka 10. Mun tsaya ne kuma akan na huɗu. Za mu tashi akan na biyar cikin yardan Allah.
Insha Allah.
To sai in ce tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa sharafa lima yurid. Ya sake kaddar saduwar mu da kowa wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV, lika gidan kowa. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, Allah subhanahu wataala ya sa hakan, amin summa amin.
Amin ya Allah.
Da farko dai mun yi magana akan ba ma ba wa Allah subhanahu wataala hakkinsa. Na biyu kuma ba ma ba wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun ce muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma idan ya ce ga an ce ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ba za mu bi ba. Sannan na uku mun yi labari, mun yi maganganu akan yanda ba ake wasa da karatun Alkur'ani, ba a ɗauke shi da kima ba. Sannan mun yi magana akan shedan makiyin mu ne, amma kuma ana da yawa ana bautata wa shedan. Abubuwan da shedan yake sa a yi da dama, mutane ma ba su san wanne ne ya kamata su bi, wanne ne ba su kamata su bi ba, haka kawai suke shiga tsindin. Kuma muna kiran kanmu musulmai.
An sani malama. Kawai
sai a san san duniya, saboda san duniya sai a ce za to wayannan su ne guda hudun da muka yi.
Haka ne.
Yan Allah za mu tashi akan na biyar, wanda shine mutuwa. Tabbas da ni da ke mun san cewa mutuwa gaskiya ne, tunda Allah subhanahu wataala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai zai ɗanɗana mutuwa. Amma wannan so tarin yawa mutane da yawa ba sa lura da cewa mutuwa gaskiya ne. Menene ba sa yarda da mutuwa gaskiya ne? Domin ba ma shirin mutuwa kwata kwata, ba a shirin mutuwa. Yanzu a rayuwa abin da ya kamata mu shine, shi yana daga cikin shirin mutuwa, mutum sallan da zai na asuba, azahar, la'asar, magariba da isha'i, duk sallan da musulmi ya tsaya zai sa a ransa cewa wannan shine sallarsa ta ƙarshe. Kin gane? Wannan shine sallarsa ta ƙarshe, wannan zai taimaka. Abu na biyu shine, idan muka zo yanzu misali rayuwa, mun sani cewa so tarin yawa mutane da yawa sun sa sutura sun fita da shi, ba su dawo da shi ba. Ya kamata ana tuna wannan. A matsayin mu na musulmai, tun da muka wayi gari muka ga farkon halitta Annabi Adam baya nan, ƙarshen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya nan, kakanninmu ba sa nan, mun san tabbas mu ma muna kan hanya. Amma wannan bai sa muna mai da hankalinmu cewa game da haka ba. Abin da ya biyo baya shine, yau in kika zauna da ƴar uwarki mace, kika ce mata gashi yadda ya kamata, kin yi kuskure a wurin sallah, duk wanda zai ce maka bari ka bari, ka so Allah, ka bi sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya baki da masoyiya irin wannan. Amma dai yau ko mijinki ne ya gaya miki baki ba daidai ba, sai ya zama miki abokin gaba, kawarki ta zama miki abokiyar gaba. Yau muna auren da idan har kika yi miji, kika tunatar da mijinki game da mutuwa, kika ce masa wani mutuna fa akwai mutuwa, kai kaza a kaza nan da kai daidai ne, kaza nan da ba daidai ba ne, sai kaman ma ba tunatar da shi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam kike yi ba, sai ya zama masifa, ya zama tashin hankali, sai a zo ana kai komo a cikin wayannan abubuwa.
Kuma kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun fi duniya ka annaka garibun, ka kasance a duniya kamar
bako sosai sosai.
Idan ka kai safiya, kada ka yi tunanin ko tsammanin Idan ka kai yammaci, kada ka yi tsammanin To mun ajiye wannan ajiye.
za ka yi yammaci. za ka yi safiya. Sosai sosai. Ai ba mu zata mu bakin ba ne, tunda da mun tsata da mun bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka faɗa da farko, ai da muna bin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk abin da ya gaya mana mu bi tsari irin na manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ma shiga cikin wahala. Amma yanzu ke kin zo, wata in ta zauna a duniya gani take kwata kwata ba za ma jaraba rayuwa ma bai zai same ta ba.
Ba ma kamar in mutum yana da tarin dukiya.
Dukiyan ba ne shine yake yaudarar mutane.
Yawwa, shine Akwai wani wanda ya zo, abin mamaki malama, ya samu wani malami, wai ya zo gurinsa ne, sai yake ce masa, "Na zo gurinka." Shi ya ɗauka ya zo ya masa fatawa ne akan wani abu. Suka zauna a falo, ya kawo musu komi da komi, sai ya ce masa, wai shin malam, shin da gaske mutuwan nan gaskiya ne? Sai malam ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gani?
To me zai bashi amsa, malama? Abun in kana da dukiya sai kai tsammanin ba mutuwa ne, ƙarya ce ma ba a yarda da ita ba.
To akwai wanda na sani. Shi kuma wanda za a yadda ake cutarsa kuma, shi kuma barin gaya miki abin, wallahi abin tsoro, shi kuma yadda ake cutarsa, idan har ana so a samu kuɗi a wurinsa, ki zai ce an yi mutuwa, an ce a siyo likafani, ba sai ji maganar mutuwa kwata kwata, ba sai ji maganar mutuwa.
Raji'un.
In dai ana so a karɓi kuɗi a wurinsa, to ki zo ki ce masa, "Alhaji wane, an mun zo an yi mutuwa ne a can, ana neman likafani," sai ya ɗauki nawa ne nan, gashi gashi.
To shi yan uwansu ba wanda ya rasu ne ko kuma abin nan, shi kawai yana gani ya tabbata ne
Shi ba sai ji maganar mutuwa. Baya so. Ai, to, kina maganar kuɗi, ai rudin kuɗin kenan, rudin duniya kenan.
Gaskiya ne.
Ba shine ba, duniya ta yaudara mutum, kai kaman kai kaɗai aka ba kuɗin, kuma rabon nan na Allah ne. Allah ne ga dama ya ɗanɗana maka daga cikin arzikinsa da bai san ma ya cire ya bayar ba.
Gaskiya.
Kuma wannan kaso na Allah ne, yana yin sa a lokacin da ya ga dama ma wanda ya ga dama. Wannan shine. To ya kamata muna tuna wannan. Sa'annan mun zura a cikin labarai yanzu ana gani abubuwa sun faru. Misali, ajali yana zuwa daban-daban.
Gaskiya ne.
Ajali yana zuwa daban-daban. Wani zai zauna, yana zaune, salamu alaikum nan da za ka yi da mutum, sai ki gano ya kafe.
Ko ina.
Wasu a sahun sallah, wasu a huɗu ba za su, wa'annan wanda suka faɗi, wasu suna karatun Qur'ani sun faɗi sun tafi. Wani loma ab zai yi, wani ruwa ne ajalinsa, wani bacci ne ajalinsa, haka fa daban-daban. Wani zaki samu naƙuda ce ajalinta, amma kuma zaki tafi ki je ki aihuwa. Wani shiri da tanadi kika yi ma zaki je ki aihuwa? Wata kila zaki tashi, wanda ba za ki tashi ba.
Shine babban matsala.
Na ga wani tashin hankali wata ran da kullu yau mai nake faɗa da muna kakkauce mutuwa, muna kuma ga su nan, sai mu riƙa tsara rayuwarmu da ba shine ba. Tsara rayuwar nan, tana da ciki, bata san ko za ta aihu lafiya ba ko ba za ta aihu lafiya ba. Ɗaki, bari gaya miki, har an je an yi scanning, an ce za a haifi ɗa namiji, aka ɗauko a design ɗin irin ɗakin yaran nan aka gyara tun daga Dubai, aka kawo gadon, aka yi waye, aka gyara ɗakin ɗa namiji ko already komi da kika sani an gama, har an yi ankon yaro, an yi anko da za a sa a suna tun bai zo duniya ba.
Tun bai ma zo duniyan ba, Ya salam.
Ba ta yi tunanin yadda za ta yi wa yaron tarbiyya ba, ba ta yi tunanin ko zan tashi ba ko ba zan tashi ba, ba ta yi tunanin abin da ta yi ta fara istighfari ba, tun da wannan matsayi ne na rauni ta fara yi, ba ta yi wannan ba. Abin da ta zo ta ci gaba da yi, aka je da aka tashi aihuwa, Ubangiji mai iko a bisa dukkan komai da kowa, wanda ya isa a bisa bayansa, kawai sai aka haifi mace. Ana haifuwan mace, in gaya miki, ta zo da lafiyanta, ana ta murna ta haifi mace. Yarinyar nan kawai lafiyar ta kalau, awa ɗaya kawai sai ta ce gagarin ku.
Inna lillahi wa inna
Awa ɗaya sai ta ce gagarin ku. Kin gani, an batta da wani, idan zai zame mata darasi, ya zame mata darasi.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane wannan? To wannan kenan. Abu na biyu shine, kai da ka tara kuɗin, baka tunanin duniya, baka yi sadaka ba, baka cire zakka ba, baka yi aikin alkhairi ba, ba abin da ya dame ka, kawai abin da ka sa kenan.
Babu. Sai ma sha'a kawai.
Wannan kana nan, akwai wacce mijin ya kwanta ya mutu, ta kira kishiyanta, sai da suka dana dollars, suka kwashi dollars a wannan gidan nashi. In ba mai da hankali ba, ita za a riƙa ɗauka ana yawo da ta kwaro kwaro kwaro, lungu lungu, sako sako, ta lalace. Ƴaƴan da ake tara wa kuɗin wannan da baka tunanin mutuwa, ƴaƴan da ake tara musu wannan kuɗin, wa'annan ƴaƴan da kake so idan ka mutu addu'an su ya same ka, wa'annan ƴaƴan su ne the same ƴaƴa da za su kwashe kuɗin suna zuwa yawon shaye-shaye.
Ba ruwan su ai da baban su ya mutu, balle su masa addu'a irin wannan.
Kin gani?
Ka tara damuwa ne kawai.
Kin ga wannan? Yawwa. To yanzu a cikin irin wannan abu da muke yi a matsayin mu na musulmai, inda dai yau a ce muna bin tsari, da ba ma faɗawa cikin tashin hankali, da ba ma faɗawa cikin masifa.
Hakika.
To yana daga cikin abin da ya kamata mu riƙa tunawa yau, in kika tuna mutuwa, na tuna mutuwa, Anti Sala, idan muka zauna zaki ji komai ya fita miki akai.
Gaskiya ne.
Komai zaki ji ya fita miki akai, saboda ko wannan wuri ne, tafiya ne mai nisan gaske, wanda idan baki da guzurin tafiyan nan, ba ni da guzurin tafiyan nan, akwai tashin hankali a wannan tafiya.
Ba kaɗan ba. Ba kaɗan ba.
Tafiya ne mai ɗagan hankali ƙwarai da gaske, tafiya ne mai ɗagan hankali, ba tafiya ba ne wanda zaka je a ce yau zaki in Anti Sala, me ake cike, taimake ni mana da istighfari, kaza kaza, ko a ce ki dawo ki sake. Tafiya ne wanda idan ka tafi ka tafi, kuma wannan ran da ka kwanta ka mutu, abin da ka gani yana gwada maka inda zaka dosa.
Shine fa halayenka da kyawun ayyukanka shine za su cece ka wannan lokaci, babu wani abu.
Sa'annan fi sabilillahi. To ya kamata mu san wannan, kuma mu riƙa sassautawa a rayuwa, mu riƙa yin tanadi, muna yawaita sadaka, istighfari, salatin Annabi, kyautatawa mutane, ziyarar nan, karatun Alkur'ani nan, muna yin abin da zai zama mana rana, kuma mu gyara kabarin mu. Ya za mu yi wannan tanadin mutuwa? Mu ajiye shirka a gefe, mu ajiye riya a gefe, mu ajiye son a jikin nan, dukkan waɗannan abubuwa mu ajiye su a gefe, mu kama Allah da san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mu yi guzurin nan, in Allah ya da za mu samu ci gaba cikin.
Allah sa masu kallo da sauraro suna tuna mutuwan, wadda kuma guda ɗaya ce, ba ƙarya a cikin Na'am.
Sosai sosai. Sannan abin da ya biyo ba shine Mun ce aljanna ita ma gaskiya ce. Haka ne, mun yarda aljanna gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu mutum yana shan giya, yana zina, yana caca, yana waye, duk abin da yake yi. Amma dai daga an zo kawai an sallat, Allah ya ba mu aljanna da gudu.
Ce amin.
Amin da gudu, kowa yana so ya shiga aljanna.
Haka ne, kowa yana so.
Amma wani tanadi muka yi mu wannan aljanna?
Ba a shirya mata ba, Gaskiya ne.
Wani tanadi? Idan yanzu misali muna zaune da ke, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai taɓa yin imani ba sai ka so makocinka abin da ka so kanka. Kin gani?
Na'am.
Muna zama da makotanmu, wani irin zama muke yi? Kina zama da ƙawayenki, wani irin zama kike yi? A matsayinki wanda aka baki amana na aiki a office, wani irin amana kike rikewa?
Gaskiya.
Wanda aka zo amanan makotanki, amanan ƴaƴan da aka baki namiji ko kuma ƴaƴan da aka baki na ƴan uwanki wanda suka kwanta suka mutu, wani iri kika riƙe a rayuwa?
Wato wannan fa kaɗai malama, wannan nauyin kaɗai ma ya ishe ka ma ka zamanto kawai baka da wani kataɓus a wannan rayuwa ta duniya.
Yanzu aljanna ana shigan aljanna, jahili na shiga aljanna ne?
To amma al'amarin Sai ayi sai an nemi ilimin sanin Allah ma kafin ka yi aiki.
Yanzu idan kika zo zaki zo ki samu mace ko namiji ba? Kin gani?
Samu hanyar shiga aljanna.
Mace yanzu da namiji zaki samu tana da digiri na farko, tana da digiri na biyu, tana da digiri na uku, ki bata fatiha mai kyau ta yi, babu.
Malama, alifin ba'un ma kaɗai ma wani abu ne.
Babu.
In kika kawo mata nawa ne huruful ija'iyya ba za ta san miki guda nawa ba ne.
Babu. Kin gane wannan?
Balle ki kai ga maganar Fatiha.
Amma tana kafafa, ana ce mata dakta, ana ce mata injiniya, ana ce mata pharmacist and professor, ana ce mata waye, tana ta kafafa.
Ko professor. Sai a hankali.
To mu sani cewa ilimi, matuƙar baki ilimin addini ba, duk ilimin ki ya zama na banza.
Kuma duk wayewa fa in ba da ilimin addini damuwa ne.
Duk wayewa in ba wannan ya zama aikin banza.
Gaskiya ne.
So ya kamata mu sani cewa idan har aljanna muke so, aljanna ba a samun sa da wasa. Mun yi maganar kwanciyar kabari, za a ɗauki rai, za a kwanta a kabari, za a yi tsayuwan kiyama, za a yi hisabi. Ko ba ka ba ne? Duk wannan ya kamata mu sani.
Gaskiya ne.
Ba za ki tafi ba za ki tafi aljanna babba.
Ga tsallake siraɗi shine babban ma abu.
Kin gane? Ba za mu tafi aljanna ba sai kin binciki ayyukanki. Ayyukan da kike yi, ke kin tabbatar yanzu an kulle ki a ɗaki, yanzu da ni da ke Anti Sala mu je ɗaki mu je mu zauna. In an ce yau a ɗauki auren ki kawai ko a ɗauki aure na, a ce wannan auren in an baki da ke da shi, ki binciki kanki, wannan auren in an ce shi zai kai ki aljanna, kin tabbatar da wannan auren zai kai ki aljanna?
Babban aiki Babban aiki ne.
Tsakani da Allah, fi sabilillahi, a barki kawai da aurenki, ko kuma a ce an ɗauki amana da aka baki, mijinki ya ɗauki dukiya ya baki amana, a ce yau ki binciki kanki a wannan dukiyan, in an barki da wannan dukiya yau ki tsaya a kai, wannan dukiya zai kai ki aljanna?
Babban al'amari ne.
Ba ma tambayan kawunan mu.
Gaskiya ne.
Ba ma tambayan kawunan mu.
Balle ki zo ga maganan a sauran ibada, maganan sallah, wadda ita ce ta farko wadda za a fara tambayan mutum a ranar kiyama.
Da yanzu da yanzu
To amma ana yin sa akan lokaci? Ana yin sa a daidai?
Ina ne akan lokaci? Ke yanzu baki gani wani masifa da ya addabe mu ba a al'umma yanzu? Wannan series din. Kin ga series ɗin nan? Ya kamata maza da mata mu san abin da muke ciki. Lokacin mu tafiya yake, lokacin mu ya riga ya tafi, lokaci ya riga ya ƙare.
Tafi.
Duk wanda kika ga yau an haife shi ya fito da rai, to ka sani kawai ƙararre ne shi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Duk wanda ya fito da rai yau ƙararre ne shi.
Hakika.
Idan ko ƙararre ne shi, muna magana shi ƙararre ne, me ya kamata mutum ya yi a rayuwa? Ya yi tanadin wannan. Haka ne?
Tanadi, babban tanadi ma kuwa.
Sallah da muke magana yanzu, ana magana sallah, ana magana sallah. Kin zo ana series, series ina sai a sa miki dab da lokacin da za a yi magariba. Kina sallah baki san raka'a nawa kika yi ba, baki san kabali ba, baki san ba'adi ba, alwala bai zauna ba, ke sutura sauran gashi nan sutura bai zauna ba, duk wannan abubuwa ke baki ba.
Tsarki ma tun daga tsarki ma an ɗauko abu ma sai a hankali.
Wata yanzu za a zo a zauna, sai kin ga an zo abubuwa da dama a zo a fara, to in haila na ma ni bana ganewa, a'a ni kaza kaza bana ganewa. Yanzu a zo misali a ce rayuwa ana Sha'aban. Kin gane? Ana Sha'aban misali. Yanzu a kin zo kin zauna a cikin wannan watan, wata ne na reviewing. Mutum ya yi reviewing halayyarsa.
Ya waiwaya ya ga ayyukansa da abubuwan da ya aiwatar.
Kin gane? Ki waiwaya ki ga wani ayyuka kika yi na alkhairi a ciki ko na sharri, ki yi reviewing. Guda nawa suke review?
Sai a hankali.
Guda nawa suke reviewing?
Ƙalilan.
Ba a reviewing. Kin gane irin wannan tashin hankalin? Ba za a yi reviewing ba, ba za a san menene ake ciki ba a rayuwa. Za ki zo ki zauna kawai abin da kawai ya dame ki, Anti Sallah, shine to ai altaqawa huna. Ba shi da ake faɗa ba?
Kullum kin ce gashi na ce miki attaqwa hahuna, haka miki ai.
Kullum, attaqwa, ki ga mata tana yawo tsirara. Abin da aka ce a bari ta aske gashin gira, ta yi waye, tana to ai sallan ba ke zaki karɓa ba. Ke yanzu wani sallan in an ce ko ke ne da kika yi sallan aka ce ki zo ki cross checking sallan, ke karan kanki ba za ki karɓi wannan sallan ba.
Kabarin mu ba ɗaya ba ne ai.
Sai kabarin mu ba ɗaya ba. To kin gani abin da muke gani, saboda ba mu je mun gani ba, ba mu san waye mala'ika ba, muna gani kaman Allah Ubangiji dan ya ba mu aron numfashi, ya ba mu lafiya, ya ba mu ci, ya ba mu sha, muna fama, muna gani kaman wannan ba za a iya tunkarar mu ba.
Abin da ake faɗi kenan.
Muna gani kaman a'a, idan kin ce kin ji blues yau mu gani, ki duba makotan mu, idan yau suka zo aka zo aka mutu, sai ki ga a kabari wai sai a ɗauki sutura a sa maka, wani har kuɗi ake sawa a tafi. Allah wasa ne? Kai yanzu da kake son aljanna, duk abin da ka tara fi sabilillahi an sala duk abin da muka tara da ni da ke da dukkan masu kallon mu, duk abin da muka tara a matsayin ki na musulma, wannan farin alwayan shine kawai abin da kike tsira da shi, zan tsira da shi.
Ana ganin kamar zai ci gaba da wata rayuwa ne da dukiyan da wani abu. Kawai Shine kawai.
Shine kawai. Hatta zobe fa, Anti Sala, in kika sa zobe a hannu, zobe sai an cire shi.
Zobe sai an cire shi, a cire shi a hannu.
Ƙwarai da gaske.
Haka ne? Idan har haƙorin maka da yake haƙorin ki ba in zai fita, shi ba ana so a cire shi.
Ƙwarai da gaske.
Haka ne? Ana so a cire shi, sai ya zama dole ki tafi da haƙorin maka ita karan kanta.
Gaskiya ne.
Komai abin luxury cirewa ake a gaya miki inda kika fuskanta. To yanzu mun zo mun dawo mun ce muna son aljanna, amma a hakan mutum zai zo ya mutu, a ce wai mutum ya tafi kabari. Kana inda muna tsoron mutuwa kuma muna son aljanna, a ce ki tafi kabari, a je a ce a yi tona kabari, a cire abin da za a cire a kabari dan masifa da bala'i.
Ya hayyu ya qayyum.
Mu ce muna so mu gama duniya lafiya. Kuma ƙarshe wasu wanda suke wannan abin sun sani akan wannan kuɗin ake bin hanyar da bai dace ba, a ce ana neman kuɗin.
Ƙwarai da gaske.
Bari gaya miki wani abin da baki sani ba. An taɓa yin wani tashin hankali a Zamfara wani lokacin. Ban san ko kin san wannan ba. Aka yi mutum ne aka binne shi, ana zuwa aje a kwashe musu yara. Ina kaman ko taɓa yi a wannan program ɗin, I don't know. Aka zo aje yara su yi ta faɗa a unguwa. Kabari, idan an je kabari, an aka je kabari, sai ki zo ki samu an kai sabon gawa kawai, sai a zo a samu gawa ya fito da safe, an kwashe kayan ciki, an buɗe kabari, an tafi da shi.
La haula wala quwwata illa billah.
Hankalin mutane ya tashi, aka je aka yi ta addu'o'i, aka sa masu gadi a makabarta, aka ce to yanzu bari a ta gaya wa Allah a ga yaya wannan abin zai fito. Kwanci tashi wata rana kawai sai suna zuwa su yan banga suna gadin makabarta. A kwanci kwana tashi sai ranan kawai sai aka zo bayan wata 2 kenan, wata abu ya sassauta kenan. Suna nan suna gadi, kawai sai ga wani mutum kawai ya zo wanda aka san shi yana taimakawa addini, yana taimakawa makota, yana, amma baka sani ba.
A ɓoye akwai abubuwan da ake yi mummuna.
A ɓoye, a ɓoye. Ana cikin wannan halin sai aka je kawai ya je kenan, ya je daidai kan gawan, takalmi na saƙi, riga wando na saƙi, hula na saƙi, jaka na saƙi.
Tsafi dai kawai.
Ya Tsafi karara.
Subhanallah.
Yana zuwa kawai sai ya buga kan kabari, yana buga kan kabari, gawa sai ta fito. Gawa na bullukowa akan kabarin nan, sai ga shugaban dan gamba shi kuma ya duro akan shi, ya buga ƙasa ya bata, ƙasa ya ki, ya buga ƙasa ya sake bugawa don ya bata, bai bata ba.
Babu.
Sai kalle shi sai ce, "Wani, na gane ka, kai ne shugaban yan banga wane."
Asiri ya tonu, Allah ya kama shi.
Sai ce masa eh. Sai ce, "Zan baka miliyan 10, boys ɗinka karkab zan ba kowa miliyan 5 5, amma a su rufa min asiri."
Su rufa masa asiri.
Ya ce inda wanda ka kakulo a kabarin nan zai je, nan za mu je mu ma da ni da kai.
Ƙwarai da gaske.
Inda ya je nan za mu je. Sai ya roƙon duniya ya suka tasa shi a gaba suka kai. Yar makocinsa, ga gida ga gida ga gida ga gida. Wannan yarinyar, bar faɗa miki, aka ta neman ta, ana ta neman ta. Aka shiga gidansa tunda an ga aika aikansa, aka buɗe gida. Ƙarshe ne aka zo aka samu, sai kawai aka zo aka sa tana tsaye, ba gawa ba, tana tsaye da kayanta. In aka kira wacce sai aman kuɗi, wacce sai aman kuɗi, wacce sai aman kuɗi.
Kuma gashi an ce musulmi ne, yana komai da komai, amma abubuwan na ɓoye daban yake.
Komai aikin alkhairi Komi yana yi.
Ya subhanallah.
To mu sani cewa ubangijin da ya halicce mu, saboda kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mana ne, amma duk abin da kika sani zamanin nan da aka hallaka su ana ba abin da baya wannan zamanin, ba abin da baya wannan zamanin.
Kin ga shi yana ganin kamar yana yin abun a ɓoye, ya manta cewa duk fa inda kake Allah yana nan kuma yana ganin ka. Shi yasa a kullum aka ce ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa, in fa baka ganin sa shi yana ganin ka.
Idan baka ko shi yana ganin ka.
To amma mutane sukan mance da waɗannan al'amura, kawai suna ga suna yin abu a ɓoye, ba ma gani, ni ba na gani, ke ba kya gani, sai a manta.
Sosai.
Da kin ga kuwa hanyar zuwa aljanna fa ba ƙaramin aiki ba ne. In muka duba a salafus salihin, abin da magabata na ƙwarai, ai kin ga an yi alƙawari ma waɗansu daga cikin sahabbai guda 10 za su shiga aljanna ne.
Na'am. Na'am.
Ainihin automatic ticket aka ba su.
Automatic ticket.
To amma wahalhalun da suka sha, ko taki mun kama ne?
Wahalhalun da suka sha ma a hakan ma da aka musu yanzu misali idan muka duba kamar mata yanzu, Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, ita ce shugaban mata a aljanna.
To da gwagwarmayar da suka yi. Kin gani? Amin ya Allah.
Haka ne?
To.
Amma dai a lokacin babu blender, babu injin niƙa.
To.
A lokacin haka komi sussuka da komi da hannunsu suke yi.
Kin gani? To mu muna da komi da komi, amma kuma mun gagara yin abin da ya kamata.
Komi da kika sani da hannun suke yi. Amma ga komai mun kasa bin Allah. To kin gani? To kin gani?
Kullum an ce Allah ya ba mu aljanna, a ce amin.
To kin gani?
Muna dai fata za mu yi ƙoƙari wajen yin abin da ya dace domin mu samu aljanna in Allah ya sa muna da rabo, kuma Allah ya sa muna da rabo a cikin wannan abu.
Wallahi. Sosai. Na biyo kuma abin da biyo ba shine, kin ga mun yi magana aljanna, wannan kuma sai aka ce jahannama gaskiya ce, amma ma ba guje mata. Haka ne? Mun yarda yanzu jahannama nan da ake magana, Allah subhanahu wataala sai da ya hura ta shekaru 3000 yana hura ta. Yinin duniya, yinin duniya, yinin Allah guda ɗaya shine shekarun duniya 1000. Yinin Allah guda ɗaya, yinin Allah shine shekarun duniya 1000.
Babban al'amari ne.
Wannan shekaru, wannan wuta da ake magana shekaru 3000 na an shekaru 1000 na farko tana jajazir, aka hura ta. Shekaru 1000 na biyu tana fari fat, shekaru 1000 na uku tana baki. Aka kasa ta kashi 70, aka ɗauki kashi ɗaya aka bawa duniya. Wannan wuta ita take gobara, ki duba dai, ki duba, ita take gobaran da wani kashi ma ba za a gani ba.
Tururi ma kaɗai, wani ce tururi ma kaɗai ya ishe ka ma ballantana.
Yanzu ki duba a hanya zuwa kwanaki, ban sani ba ko kin sani, aka yi wata accident, mota ya ƙone da trailer, gawan ma ba a ga, mass burial aka musu.
Mass burial aka musu. Of recent ɗin nan aka zo aka samu 19 su ma bara ma ki gane komai ba.
Sun ƙone.
Wannan shine. Ki duba wannan wuta ne da shi muke wasa.
Ya Allah. Komi da komi, amma sai ana ganin kamar ba wani abu nan ba ne.
Kamar wasa ne, kamar wasa ne.
Wallahi.
To ni abin da nake faɗa kullu yaumin, idan mun yarda da Allah, mun bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba mu zama ma'azzalimai ba, ba mu cikin hakkin wani ba, mun zama masu amana, mun tsaya a inda Allah ya aje mu, mun yarda Ubangiji rahama shine bai bayarwa, kamar yadda tsuntsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsuntsu kamar yadda zai fita cikin sa empty, da yamman nan ya dawo cikin sa a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai imani babu mai bayarwa sai Ubangiji talikai wanda ya isa, ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan.
Ƙwarai da gaske.
To Allah zai yi wa kowa haka, zai wa Allah zai wa kowa.
Tawakkali shine komai.
Wannan wuta da ake magana fa, mala'ikun da za su ɗauko wannan wutan ana maganan biliyan 4 ne da miliyan 900. Biliyan 4 da miliyan 900 su ne fa za su ɗauko wannan wuta, su za su ɗauko wannan wutan, Anti Sala, su kawo shi, yana jan su, suna jan su.
Gaskiya ne. Kuma kin ga ai al'umma, ko in ce masu sauraro, in fa za su iya gane ko su fahimci cewa wannan wuta da ake ce jahannama jahannama ita ce fa karama daga cikin wuta guda bakwai ɗin nan.
Eh? Ita ce karama. Guda bakwai nan. Eh, ita ce karama.
To amma ana ɗaukan abun kamar ba komai ba ne.
Eh, ita ce ma karama.
Ai wasu kin san kawai cewa suke yi, to ai in an ce akwai azaba kaza, akwai wuta, akwai me, wasu a nasu tunanin, a nasu belief ɗin cewa ai yawwa, wa in ka shiga ma za a fitar da kai, to tururin duniya ma ba za ka so ya same ka ballantana wancan.
Ta ce ba musulmi ne zai dawwama a jahannama. Eh. Subhanallah, wanda aka ce in an fito da kai daga cikin jahannama, aka fito da kai, ran da aka fito da kai ma yan aljanna za su san cewa an fito da bako, domin za su dinga jin wari wari wari.
To kin ga abubuwan da suke cikin sa, in ana bin karatuttuka ko ana jin sauran abun na wa'azi, ai ina ga ya kamata mu hankalta mu san daidai domin mu tseratar da kanmu daga wutan jahannama da dukkanin al'umman mu baki ɗaya.
Allah ya taimake mu hankalta. Wallahi. Eh, haka ne kam.
Na'am, sai na gaba malama.
Allah, eh, na gaba kuma cikin ikon Allah shine a muna cin arzikin Allah, amma kuma muna yi wa Allah butulci. Haka ne?
Gaskiya ne.
Yawwa, in ba dan ni ba ya zaki ki samu sakataren nan?
Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Eh.
Idan ba dan ni na miki ba, kin zo kin daura, dan yanzu kina daura zani, kina cin kaza, kina cin kaza, ke in ba dan ni ba, in ba dan ke ba, ke waye baki?
Ko ki ji ana ce mu muka yi kaza, mu muka yi kaza.
Eh, mu wai mu muka yi kaza. Eh, mu muka yi kaza.
Eh, an manta cewa Allahn nan fa shi ya sa ka samu kazan har ka yi ma wani.
Mu muka yi kaza. To yanzu baki ga yadda aka juya ba, yanzu abin da zaki zo shi yasa nake faɗa ai ba yaudara ba ce, mun yaudara kanmu, mu ne fa masu yaudaran kanmu, saboda kina ci, kina sha, kina sa sutura, kina komi, mun tattara mun manta da Allah subhanahu wataala.
Ƙwarai da gaske. Iskan da kake shaƙa ba saya kake yi ba.
Kawai shine a zo a barki.
Duk abin da kake.
Yanzu ki duba ki gani, idan har da mun san arzikin Allah. Akwai matan da na sani, bana mantawa, a Kaduna aka yi ta neman taimako saboda ita ba za ta iya rayuwa a inda babu wutan lantarki ba, da oxygen take rayuwa for 7 years da oxygen take rayuwa.
Kullum ko ina ko ina tana tare da shi.
Kin san wannan ba? Ko ina tana da oxygen.
Ya Allah.
Anti Sala, kina nan yanzu, ina nan yanzu, dan girman Allah, wani oxygen ne kike sa? Nawa kika san numfashin da kike a rana? Nawa na san wanda mai kyau ya shiga, mara kyau ya fita.
Sai Allah kaɗai shi ne ya san wannan.
Yau in aka zo koda kawai idan ta samu matsala, koda kawai idan za a yi transplanting ɗin nan, tashin hankali, kuma duk yanda aka miki transplant ba za ki taba zama daidai ba.
Gaskiya ne.
Haka ne ko? Ki duba ido, ki duba ido yanda yake. Haka zaki zo ki zauna kina gani da shi darara. Ran da aka kika fara sa glasses, ya fara zama damuwa kenan idon.
Ko ina kuma kana gani.
Haka ne ko ba haka ba ne? Ki duba rayuwa ki gani, zaki tashi zaki sha ruwa, kina shan ruwa zai tantance a cikin cikinki, ki ci abinci, abincin ya yi aiki, hanta ya gyaru da shi, koda ya karu da shi, sefa ya gyaru da shi, huhu, komai ya gyaru da shi.
Gaskiya ne. To in ba Allah ba wa zai yi wannan?
Ki zo ki zauna, ƙashin kafanki kawai ran da aka ce ya samu matsala aka sa miki ƙarfe, wannan matsala ce.
An samu babban damuwa ƙwarai da gaske.
Wannan matsala ce. Ki duba ki gani, kina zuwa wata ran kina kwanciya a asibiti ne sai ki ga ikon Allah, a lokacin da aka zo za a zare ranki nan, kina nan ga gata, ga kuɗin, ga komai ana kallo, banda ikon rabe ba abin da aka isa a yi ma wannan ran in zai tafi.
Babu. Gaskiya ne.
Haka ne ko baka ba ne? Yau ga kuɗin, za a kai ki London asibiti, a kai ki ina ne asibiti, a je ana ta fama, amma babu yanda kai ka iya.
Babu.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Haka ne? To wannan ya kamata mu riƙa dubawa, arzikin Allah muke ci, shi ya ga dama ya ba mu, da ci da sha da suturan da lafiyar da komai da numfashin da muke, Allah subhanahu wataala shi ya ba mu, shi ya bar mu.
Ƙwarai da gaske. Ya fitar da tsirrai, ya ba mu ruwan sama, ya ba mu komi, amma kuma ba mu gode masa.
Mu duba mu gani, duk zagaye da za mu yi a rayuwa, in muka zaga gabas da kudu, yamma da arewa, muka zazzago muka dawo a rayuwa, abin da za mu samu mun sani abin da Allah ya rubuta mana ne, ba za mu tsallake shi ba. To ya kamata mu riƙa tuna wannan, kuma muna gode wa Allah akan wannan.
Gaskiya ne. To haka yake. Sai mu je na takwas ko malama?
Sa'an eh eh yanzu za mu je na tara da kenan.
Ko na bakwai? Na'am, oh, duba da lokacin mu ya fara karatuwa, na'am.
Na tara. Eh, ko muna shagala da aibin mutane muna manta da namu. Haka ne? Ki ga wancan kaza yawwa, sai ka shagala.
Wai an ce wai laifi tudu ne, sai ka hau ka hango na wani baka ga naka ba.
Kullu yaumin bamu da aiki sai maganar mutane. Kullu yaumin bamu da aiki. To mu riƙa tuna namu.
Gaskiya ne.
Mu ma muna da abun faɗa. Yau in za a buɗe namu, a ce za a buɗe namu a faɗa, wallahi wani a gurin zai, ina ne zai ganu?
Gaskiya ne.
Kowa da nashi, dukkan mu nan ajizai ne, babu wanda yake tara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dai ya taimake mu mu yi alkhairi. Amma in ka ce maganar mutane ne, mu sani cewa cin naman mutane masifa ne, bala'i ne, kuma haramun ne.
Haramun ne kuma.
Sannan kullum ana kai a mamata kabari, amma ba ma wazantuwa.
Ƙwarai da gaske.
Yana zame mana wa'azi idan za a je kabari yau a ce an je kabari, an je an kai mutum a kabari, yana zai baya zame mana wa'azi. An yi satan waya a kabari, ana binne mutum, waya ya faɗi, wani ya sa hannu ya ɗauka. Haka ne, wani kuɗi a cikin aljihun mutum ya je ya ɗauka. Wani a kabarin an tafi an je an kai kabari, yana fita da kabari yana wayan siyasa. Wani yana faɗa yana kutuntuma ashar. Wani yana tunanin yadda zai cuta wani, wani yana tunanin yadda zai zalunci wani.
Ai abun kina ji wani an je kai gawan ma, shi a rediyon cikin mota yake kuncewa.
Duka an manta.
Shi bai ma tuna cewa shi ma Eh, duka.
Motar gawan da taya. Haka ne, da taya.
Ina za mu je da irin wannan?
Subhanallah.
Ai ya kamata mu azantu, mu san abin da ya kamata mu yi.
Subhanallah. Alhamdulillah, wannan dai shine. Allah dai
Masu kallon mu da sauraron mu, waɗannan cututtuka guda 10, fatan mu shine Allah ya warkar mana da su, ya tsarkake mana zukatanmu, ya ba mu ikon yin daidai a duk inda muka riski kanmu, tare da fatan za a yi aiki da kuma amfani da abin da aka ji, ya sa mu dace. A masu kallo da sauraro, lokaci ya karato inda za mu dasa aya cikin wannan tattaunawa kan cututtuka guda 10 da suke hana karɓan addu'o'i. Hakika addu'a ita ce makami na mumini. Allah ya mana jagora, ya amsa mana dukkanin addu'o'inmu baki ɗaya. Malama, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka da mafificin alkhairi.
Amin, amin, amin.
A biyo mu a wani mako domin jin maudu'in da za mu tattauna. Muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.